Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace amma ta take mikiya domin ni na sani na waje ya fi na rijiya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa ta cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗansudu. Idan za ku tuna, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Ciwon Rai, wallafar Abdullahi Hassan Yarima. Da a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda muka ce. Bayan salar isha'i Nuraini ya komo gida, yau ma akwai alamun damuwa kan fuskarsa, yayin da yanayin gajiya ke nukurkusar gaɓoɓin jikinsa kamar wanda ya nome gandun sarki. "Aiki ne min yawa a ofis yau," ya gaya mata ba tare da ya bari sun haɗa ido da ita ba. A lokuta da dama tare suke cin abincin dare, wani sa'ilin ma sukan ba juna a baki. Yau kawai sai gani tai, ya sunkuci faranti ya zuba wa kansa da kansa, ya ja gefe yana ci shi kaɗai. A hakan ma bai ci wani abincin kirki ba, ya ajiye, ya ce shi barci yake ci kafin ya je ya kwanta. "Yau da wuri zan kwanta." Bai sake duban inda take ba, ya sa kai ya wuce ɗakinsa. Kai, wannan ba mijina ba ne, taraya a cikin ranta. To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Babi na biyu. Akwai wani yanayi mai kama da na tashin hankali da ya soma bakuntar rayuwar ma'auratan, sannan a hankali bakin ciki ya fara mamaye gurbin farin ciki kamar wasan kwaikwayo. Karancin murmushin Nuraini a kullum na ƙara haɓaka damuwar da Falmata take ciki. Daina yin musayar hirar soyayya, ɗare-ɗare da juna, al'amarin ya zame Falmata tamkar wani mugun mafarki da take sa ran farkawa daga yanzu zuwa kowane lokaci. Sai dai yau tsawon kwanaki 7 mafarkin ya iya ƙare. Mijin nata Nuraini ya zama wani mutum na daban, mai baƙin ɗabi'u saɓanin yadda yake a da, mutum mai son ganin ta yi dariya, mai son faranta mata rai ita da ‘'yarta da suka haifa, mutum mai yawan yabanta a duk lokacin da ta yi wani abu, ko da kuwa miƙa masa jarida ta yi, mutum ne mai yawan zuga kyanta da yaban kwalliyarta bayan ya koɗa ɗabi'unta, amma yanzu ya sauya, ko menene dalili? A ƙoƙarinta na lalubo amsar ta soma fama da matsanancin ciwon kai a 'yan kwanakin da suka gabata. Shin ko wani laifin ta masa? Ta jima tana tunani game da wannan tambaya, sai dai ta gaza gano irin laifin da ta yi masa. Ta san cewa Nuraini ba mutum ne mai riƙe abu a cikin zuciyarsa ba. Da zarar ta yi kuskure yake nuna mata, sannan da ta roƙi afuwarsa yake yafe mata, tare da faɗa mata magana mai daɗi. "Nakan yafe miki laifi tun kafin ki roƙi afuwa, kin ji? Only, mine, sweetheart, darling, my love, sahibata," ire-iren sunayen da yake amfani da su kenan wajen kiranta. Amma yanzu kai tsaye ta je yana kiran sunanta da Falmata. Daga bisani ta tabbatarwa da kanta cewa babu wani laifi da ta yi masa. To shin ko san da yake mata ya ƙare ne? Wata tambaya mai kama da girgizar ƙasa. Ta sha ji ana faɗa a waƙa cewa so baya ƙarewa kuma baya tsufa. Anya kuwa wannan maganar gaskiya ce? Wataƙila wata rana ta samu ta tambayi Sadi Sidi Sharifai, tunda kwanan nan za a gayyato shi a cikin shirin da take gabatarwa. Abin da kawai ta sani shine ko da a ce so yana ƙarewa, to ya dace a ce akwai wani dalili, ko da rarrauna ne. Dalilin take nema. A unguwar Shagari suke zaune, a unguwar Shagari suke da zama, madaidaicin gida ne mai kyan fasali ginin zamani, duk da cewa gidan ba wani girma ne da shi sosai ba, amma a halin yanzu ya yi wa Falmata girma. Gani take kamar ya fi kowane gida girma a Kano. Ɓangaren kaɗaici kuwa, ji take kamar ita kaɗai ce ta rage a cikin wannan duniya. Tabbas tana cikin ƙuncin rayuwa. A yau cikin kwana na 7 da soma faruwar wannan al'amari, Falmata ta yanke shawarar ɗaukar mataki, matakin da take sa ran zai iya magance cutar da ta soma barazana ga zaman lafiyarsu. Da farko ta so ta nemi shawara a wajen aminiyarta Zakiya, to amma ta wani tunanin sai ta ga rashin dacewar hakan. A yadda suka saba kusan kullum da safe suke fita daga gida, sukan fara biyawa ne su ajiye 'yarsu.
Naufaliya a makaranta sannan ya kai ta wajen aiki sai ya wuce. Amma yanzu kasancewarsa kullum da wuri yake fita ya sa wannan tsarin ya zama tarihi. Wani ɗan acaɓa ya samu yake kai Naufaliya makaranta tare da mayar da ita da zarar an tashi daga makarantar. Ita ko Falmata sai dai ta shiga a daidaita sahu ta tafi wajen aiki. Kullum da yamma Nuraini kan biya ya ɗauke ta daga wajen aiki su tafi gida, yanzu baya samun wannan damar. Shin wani irin sauyi ya samu a wajen aiki? Bata san amsar ba, kuma tana tsoron sanin amsar. Babban abin da ya fi tayarwa da Falmata hankali fiye da komai shine bai wuce irin yadda ta ga Nuraini da yawan tagumi daga lokaci zuwa lokaci ba. Wani sa'ilin ma cikin talatainin dare takan farka da gan shi zaune ya yi rafka tagumi. Da zarar ta tambaye shi sai ya ce mata babu komai. A wasu lokutan ma har yakan yi ƙoƙarin yi mata murmushi, murmushin da ta raɗa wa suna marayan murmushi, murmushin da ke jefa tsoro a cikin zuciyarta. Hakika takan gamsu 100% cewa akwai wani al'amari da ke addabar mijin nata. Shin wani irin al'amari ne wannan? Kuma menene dalilinsa na ɓoye mata wannan al'amarin? Kamar yadda dama ba ta tsammanin dawarsa da wuri ba, hakan ne ko ya faru. Don kusan ƙarfe 9:30 na dare ya dawo gidan, zaune ya same ta a falo ta rafka tagumi. Kallo ɗaya mata ya nufi ɗaki, saɓanin a da idan ya ganta cikin wannan irin yanayin, hadirkusawa yake a gabanta yana roƙonta akan lallai sai ta sanar da shi abin da yake damanta. Yau sanye take cikin wasu shuɗayen kaya na riga da skirt material, kanta babu kallabi. A lokuta da dama idan ya ganta cikin irin wannan tufafi, yakan kasance a cikin farin ciki tare da nuna farin cikinsa kai tsaye. Wani sa'ilin ma har kyauta yake mata, amma yau shigar bata bashi wata sha'awa ba, sai da ta takura masa kafin ya ɗan ci abincin da ta girka masa, irin girkin da ta san cewa yana burge mijin nata. Kaɗan ya ci kafin ya ce ya ƙoshi. A ina ya ci abinci? Ta tambayi zuciyarta. Yau ma akwai alamun gajiya a jikinsa, da ake ya nufa ya barta a cikin falo. Bayan shuɗewar tsirarin mintuna da shigarsa ɗaki, ita ma ta bi bayansa. Yau ce rana mafi dacewa da ta san abin da ke faruwa a wannan ɓangare na rayuwarta. Tare a cikin zuciyarta kuma yanzu ne lokaci mafi dacewa. A hankali Falmata ta tura ƙofar ɗakin. Zaune a gefen gado ta same shi ya rabka tagumi ciki ciki, ya amsa mata sallamar da ta masa. Bai damu da ya kalli wajen da take ba ma. Wata ƙaramar kujera ta ɗauka ta je ta ajiye a gabansa. Akan kujerar ta zauna, haka ne ya tilasta musu fuskantar juna. Ga abin da ya nemi ƙara tsorata ta, sai ta ga fuskarsa ta ɗan rame. Mine. A karo na farko bai amsa ba. Mine. Ina jinki. Wata magana nake so mu yi da kai. Wace irin magana kuma? Kamar ba a taɓa halittar fara a kan fuskarsa ba. Kafin ta samu damar cewa wani abu, tuni har ya ci gaba da magana cikin wata murya mai kama da ta matsorata. Wace irin magana? Bayan kin san a gajiye nake. Tunawa ta yi da irin yadda yake zaƙuwa a kan son jin labari daga cikin bakinta. Amma sai ga shi yau ya nuna kwata-kwata baya son ya ji. Sai ta yi matuƙar tausasa murya kafin ta soma magana. Walli, na jima ina godiya ga Allah Ubangiji sakamakon baiwa ta musamman da ya min ta azurta ni da mijina, namiji na gari kamar kai. Miji mai kula da dukkanin haƙoƙin matarsa. Mijin da baya son ganin hawaye akan fuskata ko damuwa a cikin zuciyar matarsa. Mijin da nake alfahari da shi a ko'ina. Mijin da kowace mace za ta yi burin mallaka a rayuwarta. Har yanzu yanayin da ke fuskarsa bai sauya ba. Olli, ka yi min abin da ba wanda ya taɓa min a duk faɗin duniyar nan. Ka fito ni daga cikin matsatsi zuwa sarari. Ka ceto rayuwata daga matsanancin duhu zuwa yalwataccen haske. Ka zume min gata a lokacin da bani da wani gata a duniyar nan. Ka nuna min ƙauna. Ka koyar da ni soyayya a lokacin da babu mai sona. Kana da iko da damar ka zaɓi wacce tafi ni. Amma ba ka yi hakan ba. Ka inganta rayuwata. Na sami ilimi sannan ka samar min aiki. Shin akwai wani gata da ya wuce wannan? Babu wani abu da zan yi maka da zai sa na fanshi irin wannan ɗawainiyar da ka jima kana yi da rayuwata. Face kawai ne maka addu'a da kuma biyayya a gare ka. Kafaɗarka ce kaɗai wajen da zan ɗora kaina. Hannunka ne kaɗai ya saba sharce min hawayen da suke fitowa daga idanuwana. Ba na son haɗuwa da fushin Ubangiji, don haka ko kaɗan ba na son saɓa wa mijina. Idan har akwai wani laifi da ne maka, ina roƙonka ka yafe mini. A'a, ni babu wani laifi da kika yi min. Amma to me yasa a lokaci guda ka sauya mu'amalarka da ni? Me yasa kake nisanta ta? Menene dalilin da yasa ka daina sakin jiki da ni?
Menene dalilin da yasa ka daina hira da ni? Hatta Nofaliya ita ma ka rabu da ita, ka daina janta a jiki. Shin menene yake faruwa, Only? Kinga, ba abin da yake faruwa. Kamar da kansa gefe yayi. Babu wani yanayi da ke nuna cewa maganganun nata sun yi tasiri ko da kuwa ɗan kaɗan ne a cikin zuciyarsa, wanda hakan ba ƙaramin ƙara kiɗima Falmata ya ba, sai dai kawai ta yi ƙoƙarin ɓoye abin a ranta. Ka tabbata babu abin da yake faruwa? Amma yadda kake gudanar da al'amuranka sun sauya. Eto, kin san yanayin aiki shine dalilin da ya sa kullum kake dawa gida a gajiye? Eh. Amma kwanan nan ai baka zuwa ofis. A daidai lokacin ya mata wani irin kallo mai cike da tsarki. Ah, to me kike nufi da bana zuwa ofis? To shikenan, ina nake zuwa? Eh, to tambayar da nake son yi maka kenan. Me yake son cewa? Na sha buga waya ofishinku ana cewa baka je aiki ba. Dan Allah Ullin, ina kake zuwa? Da ƙyar ya iya haɗiyar yawo, bai ce komai ba. Rannan na buga wa Zayanu waya, ya ce baka je gida ba. To ina ka? Dakata Falmata. Wannan karan alamun ɓacin rai ne ya bayyana ƙarara akan fuskarsa. Cikin ɗaga murya ya ci gaba da cewa, wato har bincike yake yi a kaina ko? To kina zargina ne? Haba haba mayin, ya za na zarge ka? To menene dalilin ki na yin bincike a kaina, eh? Saboda kin zama ƙwararriyar ma'aikaciyar gidan rediyo kenan? A'a, saboda ina da haƙƙin sanin halin da mijina yake ciki ne kawai, Only. Me yasa kake ɓoye min wani abun ne? Menene? Tana faɗin hakan idanuwanta suka cika da ƙwalla. Kinga, ni fa babu wani abu da nake ɓoye miki. Wato yanzu saboda ƙwarewarki kin soma zargin mijinki ko? Abin da aka koya miki kenan shine ki zo ki ritsa mijinki, ki ta jera masa tambayoyi. Ba na son irin wannan gaskiya. A fusace ya miƙe tsaye ya nufi hanyar ficewa daga cikin wannan ɗakin. Gwiwoyinta a sanye, Falmata ta miƙe tsaye, waiwayawa ce ta bi Nuraini da kallo. Hawaye na sauka a fuskarta. Walli, ko kare da sona ne? Jan abin da ta faɗa ne ya sa ya tsaya cak, kamar wanda aka nuna da bakin bindiga. A hankali tamkar wanda aka ɗora wa sitiyari ya juya, ya waiwaya ya dubi matar tasa. Ma'auratan biyu suka yi shiru suna duban juna kamar wannan ne karo na farko da suka fara haɗuwa. Akwai wani yanayi a tsakaninsu mai nuni da matuƙar shaƙuwa, ingantacciyar ƙauna, amintacciyar soyayya, tausayawa, sadaukarwa da kuma sakankancewa. Ya za na iya daina son ki? Lokacin da ya faɗa hakan ne ta kula da hawayen da ke zuba daga idanuwansa. Irin yanayin da ta gani a fuskarsa ya tabbatar mata da matuƙar ƙaunar da har yanzu mijinta yake mata. Har zuwa sa'ilin da ya dawo da baya ya kama hannunta ya ƙara tabbatar mata da cewar ni masoyinki ne, kada ki ji komai a cikin zuciyarki. Sai dai akalla ta fuskanci yanayin yadda ƙirjinsa yake dukan uku uku. Ko menene dalili? Wannan kenan. Babi na uku. Tana sa ran al'amura za su daidaita, sai dai saɓanin hakan ne ya ci gaba da faruwa. Duk irin ƙoƙarin da Falmata ta yi don ganin abin bai ci gaba da azabtar da ruhinta ba, haƙar ta bata cimma ruwa ba. Takan yi ƙoƙarin mantawa da al'amarin ta hanyar duƙufa sosai akan aikinta na gidan rediyo. Amma wani sa'ilin ma tana cikin gabatar da shiri abin ke faɗo mata a cikin rai. Har sai da ta kai ta kawo abokan aikinta suka fahimci cewa Falmata na cikin wani yanayi na damuwa. Akwai ranar da ta karanto labaran rana, kawai ta yi shiru sakamakon yadda abin ya dirar bazata a kwakwalwarta. Sai da wani ma'aikaci mai kula da na'urori ya mata alama da hannu, sannan ta ci gaba da karanta labaran. Bayan da ta gama karanta labaran ne wata abokiyar aikinta mai suna Sadiya ta tambaye ta, Falmata, tunanin me kike yi ne? Babban abin da ya fi tayar mata da hankali a 'yan kwanakin nan shine yawaita firgita da mijin nata yake yi a cikin talatainin dare. Wani sa'ilin kuma idan ta farka takan ga ya rafka tagumi, ko kuma ta same shi yana ta faman kaiwa da komowa. Da zarar ta tambaye shi sai ya ce ba komai, ko kuma ya ce ki rabu da ni. Falmata ta jima tana samun labarai ire-iren waɗannan game da yadda yanayin halin maza ke sauyawa, musamman a lokacin da suka yi nufin ƙara aure. To amma bata saba jin kwatankwacin irin na Nuraini ba. Shin dan zai ƙara aure kawai sai hankalinsa ya tashi, har ma da yawaita firgita a cikin dare? A'a, gaskiya bana tunanin aure zai ƙara. Wata zuciyar ta raya mata, sannan ta gargaɗe ta da ta daina irin wannan tunanin. Tana ganin akwai ƙamshin gaskiya game da wannan batu. A lokaci guda kuma ta ci alwashin gano bakin zaren. Ta ƙudura aniyar sai ta gano ko wace ce kuma sai ta ga bayanta. Zakiya ta sha jin labarin cewa dangin bare-bare na da matuƙar kishi matuƙa ainihin. Alamun da ta gani akan fuskar Salmata shine ya tabbatar mata da sahihancin wannan maganar. Zakiya, da ikon Allah sai na gano bakin zaren, kuma sai na yi wa tufkar hanci.
Hilal Motors and Sons babbar ma'aikata ce da ke yin jigilar motoci daga ƙasashen ƙetare. Ofishin nasu na can daura da gidan kallon nan na Marhaba da ke Farm Center. A can Nuraini yake aiki ɓangaren na'urori masu aiki da ƙwaƙwalwa, shine shugaba wannan guri. Akwai wata sakatariya mai suna Rahina. Tunanin sakatariyar ne ya soma ɗarsuwa a cikin zuciyar Falmata. Sun san juna tun da jimawa. Budurwa ce da za ta iya kai shekaru 19 da fara shakar iskar duniya. Doguwa ce mai kyau, daidai gwargwado. Wani sa'in takanas ta Kano takan je har gida ta gaisa da Falmata, yayin da a mafi yawan lokuta sukan fi haɗuwa a sa'ilin da Nuraini kan ɗauki Falmata su je ofishinsa idan ba wani abu da za ta yi. Mai yiwuwa ta iya taimaka mata wajen gano wacce ke mata barazanar ƙwace mata miji. Falmata ta raya a cikin ranta, to amma nan take gaban ta ya faɗi. Bayan yadda ta tuna da irin yadda Rahima ta iya yin murmushi. Falmata, gaskiya kin iya gabatar da labarai. A gaskiya Nuraini yana matuƙar ji da ke. Kin yi matuƙar dacewa da miji. Kun daɗe da juna. Mabambantan maganganun da ta faɗa mata a lokuta daban-daban ne suka soma dawowa suna sintiri a harabar ƙwaƙwalwarta. Shin ko ita ce ke neman ƙwace mata miji ne? Ta tambayi kanta. A matsayinta na 'yar jarida ta san hanyar da za ta bi ta gano wannan amsa. Ƙarfe 9:30 na wata ranar Litinin, Falmata ta buga Nuraini waya kamar yadda ta yi tsammani, wayar a kashe. Lamba wayarsa ta ofis ta nema bayan ɓurarin da wayar ta yi na wasu 'yan tsirarin sakanni. Aka amsa daga can ɓangaren muryar namiji. Bayan da suka gaisa a taƙaice ta ce, don Allah so nake a yi min magana da Nuraini. Baya nan. Ya yi nisa ne? Eh, tun ɗazu dai ya fita. To don Allah ya bar sallahun wajen da ya tafi? A'a, amma dai ina zaton ya kusa. A kaga Rahima tana nan, ina son na bata sallahu. Ita ma bata nan. Da Allah na ta tafi? Eh to tare suka fita. Tare suka fita? Tunana ta maganar a cikin zuciyarta. A wace ce ke magana? Katse wayar ta yi don ta samu amsar da take nema. Shin dama duk lokacin da zai fita tare suke fita da ita? To idan sun fita ina suke zuwa? To a can wajen ta yake cin abinci? Haka dai zarge-zarge suka yi ta kara kaina a cikin zuciyarta. Nan take ta ji wani abu ya tsaya mata cak a ƙahon zuciya tare da neman hana ta numfashi. Ya zama dole ta ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki akan wannan al'amari. Kusan 11 dare Nuraini ya komo gida. Yau bai damu da ko sallama ba, kai tsaye nufi ɗakinsa. Haƙuri hatsin tukunya ne ƙarewa yake, kamar yadda yau haƙurin Falmata ya nemi zuwa ƙarshe. Daga ina kake? Ta tambaye shi ran ta ɓace. Kafin ya bata amsa ta ci gaba da magana a fusace. A gaskiya ni na gaji da irin wannan halin naka. Me kake nufi? Matuƙar ɓacin ran da ke addabar ta bai sa ta kula da tangaɗin da Nuraini yake yi ba. A yayin da yake tafiya, yana tsayawa a gabanta wani hamamiya da ke hancinta. Me kike cewa? Cikin wata murya mai cike da maye ya faɗi hakan. Sai sannan ta kula, ko tsayuwa waje ɗaya ma baya iya yi, sai faman layi yake yi kamar zai faɗi. Wani irin abu ne wata baka kasha? Tun kafin ta rufe bakinta ta saukar mari a kuncin dama, mutumin da ko nuna ta da ɗan yatsa ma baya yi. Amma yau shine ya kwaɗa mata mari, ganin halin da mijin nata yake ciki, ya fi zafin marin tayar mata da hankali. Tabbas ba a cikin hayyacinsa yake ba, giya ya sha. A haka dai Nuraini ya tafi yana tangaɗi har je ya kwanta a kan gaɗansa. Ita ma Falmata riƙe da kunci tana kallon sa ya tafi ya kwanta ba tare da ta ce da shi uffan ba. Garin su Falmata dai gari ne wanda suka kware wajen kamun kifi da kuma kiwo. Za a iya cewa waɗannan su ne manyan sana'o'i da mutanen ƙauyen ke yi, baya ga farauta da wasu ke yi daga lokaci zuwa lokaci. Kasancewar yanayin ƙauyen na da daɗin zama yasa aka wayi gari Hausawa suka yawa a cikinsa. Wani ne dalilin da ya sa da yawa daga cikin bare-bari yin watsi da al'adunsu tare da rungumar na Hausawa. Babban abin da aka runguma 100% kuwa shine shi kansa yaren na Hausa, sai da aka wayi gari yaren Barbarci a bakin tsofaffi kaɗai ake jinsa. Masu tasowa babu yaren da suka fi sha'awa face su ji suna yin Hausa, tare da kwaikwayon sauran ɗabi'u na Hausawa. Wannan wasu na ganin ci gaba ne ga Hausawan, sannan a lokaci guda kuma koma baya ne ga yaren Barbarcin. Mafiya akasarin gidajen da ke gine da ma waɗanda ake ginawa na ƙasa ne, fiye da kaso 90 na mazauna ƙauyen talakawa ne. To wannan shine ƙauyen su Falmata. Daga cikin tarin marayun da ke rayuwa a ƙasar Najeriya waɗanda gwamnati bata san da zaman su ba, akwai wata yarinya da ta taɓa rayuwa a cikin wannan ƙauye, sunanta Kulu. Siririya ce a siffance, wankan tarwaɗa ce a launance. Akwai tsagu biyu a kumatunta, nuni da cewa cikakkiyar 'ya ce ga bare-bare.
Tun tasowar Kulu ta fuskanci babu wani abu a cikin rayuwarta face ƙunci, tsanani da baƙin ciki, sai dai hakan bai rasa nasaba da yadda aka yi tun farko aka same ta ba. Ranar wata Asabar, rana mafi tarihi ga ƙauyen, sai dai mummunan tarihi ne, domin a ranar ne aka waye gari aka tsinci kyakkyawar jaririya a gefen kogi, wanda wannan al'amari ba ƙaramin girgiza tunanin al'ummar wannan gari ya ba. Sakamakon ire-iren labaran da suke ji na faruwar hakan a birni. Yau dai gashi ya faru a wannan ƙauye. An tsinci yarinya ne da tsago irin na bare-bare, babbar alamar da ke nuni da cewa mahaifiyarta babbar bariya ce. Daga bisani ne aka raɗa wa yarinyar suna Kulu. Tun Kulu na ƙarama ta fuskanci gagarumin bambanci da ke tsakaninta da sauran yara, ba kasafai suke son yin wasa da ita ba. Wani sa'in idan suna faɗa sai ta ji an ce mata shegiya, tun ba ta fahimtar abin da kalmar ke nufi, har aka wayi gari ta fara gane ma'anar hakan. Kafin ta kai shekaru 7 a duniya ta gane cewa ita 'yar tsintuwa ce. Bulama shine mutumin da ya amince ya karɓi Kulu tun lokacin da aka tsince ta a bakin kogi. Sai dai tun yarinyar na da shekaru 3 a duniya Allah ya masa rasuwa. Don haka ta taso a gaban matarsa Kyallu, ‘'ya'yansu uku duk mata. Da lokacin da Bulama ya kai wa matarsa Kyallu yarinyar da aka tsinta, ta nuna rashin amincewarta, domin a ganin ta tamkar wata masifa ya kawo musu wannan gida. Babu yadda za ta yi, face ɗaukar matakin nesanta ta da ragowar ‘'ya'yansu. Idan har ana sabo da wahala, to Kulu tun tana shekaru 4 a duniya ta soma sabawa da yunwa tare da jin baƙaƙen maganganu. Da cika shekaru 7 ta ƙware a harkar tallace-tallace da dukkanin wasu ayyukan wahala na gida waɗanda suka haɗa da yin wanki da girki da ɗebo ruwa a kogi. Bayan da ta kai shekaru 9 ne ayyuka suka ƙaru, wannan karan har da yin kiwo. A lokuta da dama Kulu kan zauna ta yi ta rusa kuka, hakan ne kaɗai a hasashenta ke sa ta ji ɗan sanyi-sanyi a cikin zuciyarta. Bayan ta cika shekaru 12 ne aka tilasta mata yin noma kamar ɗa namiji. A wannan lokacin Kulu kan zauna da ya tunanin shin wai wace ce mahaifiyarta da kuma dalilin jefar da ita. To masu sauraro, za mu ɗiga aya a nan, sai kuma shirinmu na gaba za ku ji amsar wannan tambayar da Kulu take yi wa kanta da kanta. Kafin wannan lokaci, a madadin wanda ya tace shirin, Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma Sadiq Baby Nice. Dukanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, ni Murtala Abdullahi Dan Suru da na gabatar da shirin nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na waje ya fi na rijiya.